Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bulama Bukarti ya shiga tsakanin matasan Arewa da BBC Hausa. Firdausu ta shaƙi iskar 'yanci. Wannan matashiyar da ta yi barazanar yin ƙunar baƙin wake da bom ga 'yan siyasa, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa da shugaban jam'iyyar APC da sauransu. Bayan ja mata kunne da gargaɗi, hukumar DSS ɗin da suka sankame ta sun sake ta bisa ɗaurin talala, inda ta yi alƙawarin ba za ta ƙara ba. Haka iyayenta sun tabbatar da za su sa ido a kanta, ganin ba ta ƙara maimaita wannan kuskuren ba.
Sunana Firdaus Musa Ahmad.
To me ya kawo ki nan gurin?
Eh, sanadiyar TikTok ne da na yi zage-zage, na zage shugabanni. So dalilin da yasa na zo nan kenan.
To a cikin magana ki kin ce za ki saka bom. Wai zai baki bom ɗin, a ina za ki samu?
Eh to, ni kawai gaskiya na faɗa haka ne, amma ni bani da wata alaƙa da bom da duk abin da na faɗa, kawai dai na faɗa ne wallahi.
To me yasa kika faɗa?
Wallahi kawai raina ne ya ɓaci a lokacin da aka ce min wai an soke takarar Abba. To ni kuma kawai abin ya ɓata min rai, kawai sai na shiga ɗaki na kulle, na kafa ring light, kawai na bidiyon.
To yanzu ga ki, wani roƙo kike da shi?
Eh to, ina roƙon tun daga kan mai girma Vice President da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Gawuna da duk wanda dai na taɓa a bidiyon, don Allah ya yi haƙuri ya yafe min, insha Allah ba zan ƙara ba. Sannan hukuma ma ina roƙonta don Allah da ta yi haƙuri ta yafe min, insha Allah hakan zai zamto izina a gare ni.
Yanzu idan kika ƙara kuskure irin wannan kika zagi wani, me ya kamata a yi miki?
Eh, na yarda da hukunci daidai da ni yadda ya dace.
Yanzu kin gane cewa abin da kika yi din ba daidai ba ne?
Eh, na gane ba daidai ba ne gaskiya. Insha Allah ba zan ƙara ba. Insha Allah.
Firdausa, a zaman ki a nan DSS din akwai abin da aka yi miki ko duka ko gwala-gwala ko wani abu makamancin haka?
A'a, ba mun komai ba.
An baki abinci?
Eh, an bani.
Kuma an baki gurin kwana?
Eh, an bani.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin, na gode.
To Hajiya, ya sunan ki?
Amina.
To Hajiya Amina, ga wannan yarinyar gata a hannun jami'an tsaro, amma za a yi mata afuwa saboda roƙo da aka yi. Wani alkawari zaki na cewar zaki sa ido ba tare da ta ƙara irin wannan katobarar ba?
Eh, insha Allah zan sa ido sosai in gani ba za ta ƙara yi ba, kuma na gode wa jami'an tsaro. Allah ya saka musu da alkhairi.
To ke fa yayarta, me zaki ce? Ku kuka roƙo cewa a taimaka, a yi haƙuri, a ƙyale, a sassauta mata. Gashi an amsa roƙonku, wani alƙawari ku za ku yi na cewar za ku sa ido ku tabbatar ba ta ƙara shiga irin wannan gangancin ba?
Insha Allah ba za ta ƙara ba. Za mu tsaya sosai tsayin daka a kanta in Allah ya yarda. Wannan ya zama izina a gare ta. Allah kuma ya kare mu baki ɗaya.
Yawa, bincike ya nuna cewa kamar ba wannan ne bidiyon farko da take yin abubuwa marasa daɗi ba. Wannan yana nufin kun yi alƙawarin ba ma za ta ƙara yin ko da zagi bai kai wannan ba?
Insha Allah ba za ta ƙara ba insha Allah. Kuma muna godiya sosai ga hukumar DSS. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kare su daga sharrin mai.
Tun bayan da matasan Arewa, musamman masu amfani da kafar sadarwa ta TikTok, suka yi yunkurin jawo hankalin mahukunta kan abin da ke faruwa na rashin tsaro a yankin. Rashin yaɗa wannan yunkuri nasu daga kafafen yaɗa labarai manya yasa suka dinga Allah wadai da kafafen, wanda BBC Hausa tafi kowa shan suka. Cikin wayanda suka bayyana rashin jin daɗinsu da rashin yaɗa wannan yunkuri nasu sun haɗa da shi wanda ya asasa wannan yunkuri, wato Maina Usman, sai Sarkin Mata Sharfuddin Bature da sauran wasu sanannu a TikTok. Mawaƙi Ado Gwanja na ganin labarin da BBC Hausa suka yi akan mutuwar Mohbad da ke bayyana an kama Naira Marley ana tsaka da wannan zanga-zanga ba su buga ba. Sun zo suna buga labarin wani mawaƙin Yarbawa bayan kuma Hausawa ga abin da yake damun su. Ya saka ya wallafa yadda ya fice daga cikin mabiyan shafin na BBC Hausa gami da kira da a daina bin su. A ƙarshe dai Bulama Bukarti, wannan ƙwararren masanin shari'a kuma lauya mazaunin ƙasar Ingila, ya ja hankalin matasan gami da haƙurƙurtar da su da bayyana musu yadda za su yi nan gaba idan suna buƙatar irin wannan yunƙuri nasu ya zama ya karaɗe gidajen jaridu da kafafen yaɗa labarai.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na so ne in yi takaitaccen tsokaci game da koke-koken da ke ta yawo a kafafen sada zumunta, musamman a TikTok a cikin kwanakin nan, cewa kafafen yaɗa labarai sun yi biris ko kuma sun ƙi yaɗa labarin gwagwarmayar da su 'yan TikTok ɗin suka fara na ƙoƙarin jawo hankalin gwamnatin Najeriya cewa ta ƙara azama wajen ƙoƙarin magance rashin tsaro da dawo da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Na ga wannan koke-koke tun wancan makon, kuma shi ya sa ran Lahadi muka yi tsokaci a kai a shirinmu na fashin baki, muka yi kuma kira ga kafafen yaɗa labaran cewa su juyar da hankalinsu kan gwagwarmayar nan da 'yan TikTok suke yi domin su yaɗa labarin su ma su ba da gudunmawarsu. To sai yau nake fahimtar cewa ashe maganar ta ci gaba da tada ƙura a kafafen sada zumuntan, har ma waɗansu sun fara ayyana waɗansu kafafen yaɗa labarai suna munanan maganganu a kansu. Wasu sun ayyana kafar sashin Hausa na BBC, wato BBC Hausa, suna sukanta, suna maganganu marasa daɗi a kanta cewa bata yaɗa wannan labari ba. To ‘yan uwa, idan rai ya ɓaci, hankali ake sawa ya nemo shi. Kamar yadda na yi magana ranar Lahadi, su kafafen yaɗa labarai tsarin da ake yi shine idan za a yi taro na zanga-zanga kamar yadda ku 'yan TikTok kuka yi, ko kuma wata gwagwarmaya amma kafar TikTok ɗin aka ware waɗansu kwanaki cewa za a yi wani shiri da zai ja hankali, to sanar da su ake. Sai a sanar da su cewa za mu yi shiri kaza, rana kaza, a guri kaza. Su kuma idan suka samu labarin, to sai su tura wakilansu a yi abin a gabansu, su kuma su ɗau labarin sai su yaɗa a kafafensu. To, sai na ce 'yan TikTok mai yiwuwa ba su san wannan ba a ranar Lahadin, yadda ya kamata a dinga shiryawa kenan gaba. Domin abin da yake faruwa, idan ka riga ka yi shiri, ka watsa a kafafen sada zumunta, to wannan abin ya zama ba labari ba. Domin labari sai inda ɗumi-ɗumin shi ne ba a san abu ya faru ba, to shi ne yake zama labari a gurin kafafai, manya-manyan kafafe irin su BBC Hausan su ɗauka su yaɗa. Amma an kai shirinka ba su sani ba, ko da daga baya sun gani a kafafen sada zumunta, ba lalle wannan abin ya zama labari wanda za su yaɗa, wato saboda babu ɗumi ya riga ya huce. To kaga kenan abu na farko. Abu na biyu, ni na shekara wajen 15 kenan yanzu. A shekaru 15 ɗin da suka gabata, mafi yawan lokaci na ina ba da shi ne wajen bincike da kuma rubuce-rubuce da maganganu da kuma wato ba wa gwamnati bayanai akan yadda za a yi a yaƙi 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. Na fara da Boko Haram lokacin da yanayin arewa maso yamma ya yi ƙamari, na fara bincike akan 'yan bandits, ina ba wa gwamnati waɗansu bayanan, waɗansu kuma muna rubuce-rubuce muna yaɗa a kafafe domin a tabbatar da cewa an magance wannan matsala. Kuma a cikin wannan aiki da muke, wallahi na san cewa kafar da tafi kowace ba da gudunmuwa wajen yaɗa labarai da bayanai akan rashin tsaro a arewacin Najeriya domin a magance su, babu kamar wato BBC Hausa. Da yawa daga labaran abubuwan da ke faruwa a Zamfara, a Katsina, a Kaduna wajajen su Birnin Gwari, a Kebbi, a Sokoto, wallahi da tuntuni 'yan siyasa sun rufe babin waɗannan maganganu amma manta da su da kafar BBC ba ta yaɗa wannan labaran. Domin shi ɗan siyasa in abu bai ɗau hankalin jama'a ba, to baya ɗaukan mataki a kai. Akwai ƙananan kafafen yaɗa labarai a Katsina, a Sokoto da sauran guraren wanda su ma suke ƙoƙari. Amma abin da ke faruwa shine waɗannan kafafe gwamnatoci sukan iya hana su yin aikin ta hanyar yi musu barazana ko kuma ba su wani abin hasafi. Sannan kuma in ma sun yi labarin ba lalle duniya ta sani ba saboda ƙananan gidajen yaɗa labarai ne. To amma idan BBC Hausa ta yi labari sai ga dukkan arewacin Najeriya da ma duk inda ake Hausa labarin ya je can, kuma wato abin ya tada ƙura, sai ga mutane sun fara maganganu, ya tada hankalin gwamnati, ita kuma gwamnati sai ta tashi ta yi ƙoƙarin fara ɗaukan mataki. To kaga kenan da BBC ba ta yaɗa waɗannan labaran, to da tuntuni ma an rufe babin waɗannan wato garuruwa ko kuma gurare da suke cikin wannan matsalar.
BBC ce za a ga da ta ji labari, ta bi sawun labarin, ta je ta yi ƙoƙarin samun waɗanda abin ya shafa, ta yi hira da su, ko ta samu iyayen yaran da aka kwashe, ko ta je makarantar da aka kwashe yaran, ta yi hira da hukumomin makarantar, ta je gurin 'yan sanda ta nemi bahasinsu, ta koma ɓangaren gwamnati ta nemi bahasinsu. Hatta wannan abin da ya faru na Zamfara, ni dai a sani na BBC ce kaɗai kafar da ta je ta yi hira da shugaban makarantar, wato Vice Chancellor ɗin Federal University Gusau, akan matsalar. Kuma ni na san, ko kuma wato na san wani daga ɓangaren irin matsin lambar da BBC Hausa ta dinga sha ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata cewa ta daina yaɗa labaran da gwamnati ba ta so a yaɗa. Tunda su 'yan siyasa ba sa so a yaɗa labarin da ya nuna gazawarsu, ko da ku sun gaza ɗin. Kuma suna ganin labaran da BBC Hausa ke yaɗawa akan rashin tsaro don su ɗau mataki kamar su kansu ne, ba sa so a yaɗa, suka dinga sa mata matsin lamba a Abuja da ma London, amma BBC Hausa ta doge, ta ƙi yarda da wannan matsin lamban ya hana ta yin abin da ya dace na yaɗa labaran tasku da matsala da bala'in da 'yan arewa suke ciki. Hatta ni na san irin matsin lambar da BBC Hausa ta dinga sha daga fadar shugaban ƙasan da ya gabata cewa su daina hira da ni. Saboda me? Ina faɗan gaskiya, ina kuma bankaɗo abubuwan da gwamnati ba ta so a sani, ko kuma ita ma bata sani ba, in ce abu kaza da kaza, ita kuma gwamnati tana jin ɗacin irin wannan maganganun, ta dinga matsawa BBC cewa su daina hira da ni. BBC Hausa sun san cewa ni ba zan iya ɗaukan mataki a kansu ba in suka daina hira da ni. Kuma sun san cewa ba ni da abin da zan ba su, misali na cin hanci ko wani abu, amma suka doge suka ci gaba da hira da ni, duk da sun san gwamnatin Najeriya za ta iya ɗaukan mataki a kansu. Duk da sun san 'yan siyasa za su zo su ba su kuɗi don su daina hira da ni, ko kuma da irin waɗanda suke faɗan gaskiya, ko kuma don su daina yaɗa labaran matsalar da ake ciki a arewacin Najeriya. Amma BBC Hausa ta doke a cikin shekarun 8 zuwa 9, suka ƙi gajiya da yaɗa labaran duk lokacin da abu ya faru, har ta kai ta kawo ma su kansu 'yan ƙauyukan da ke Zamfara, Katsina, Sokoto, Kaduna ba su da inda suke gudu su je idan matsala ta same su sai BBC Hausa. Sun san in suka ba da labarinsu, 'yan siyasa ba za su danne abin su hana a yaɗa ba, kuma in dai aka yi haɗa duniya za ta ji, gwamnati za ta ji kunya, za ta kai musu ɗauki. To kaga kafar da ta yi ƙoƙari irin wannan, a ta labarin nan na Zamfara da ku 'yan uwa na TikTok kuka fara ƙoƙari na cewa wato ya zama kaman wato wannan abu da ya faru ya farkar da mu, in ba dan BBC a Hausa ta yaɗa maganar ba, mai yiwuwa da yawa daga cikin mu ba za ma mu san abin ya faru ba. Saboda haka kiran da nake ba iya akan BBC Hausa ba, kafafen yaɗa labaran nan BBC Hausa da sauransu, wato da yawa daga cikinsu ni dai akan abin da na sani a matsayina na wanda yake aiki a wannan ɓangaren, suna ƙoƙari iya iyawarsu, wato 'yan jarida ne masu kishin arewa, masu son ci gaban al'umma, waɗanda abin da ke faruwa a arewa na rashin tsaro, na kwashe mutane da kashe-kashe yake musguna musu, yake ɓata musu rai, kuma suke ƙoƙarin aikinsu tsakani da Allah da ƙwarewa don su tabbatar da cewa sun yaɗa labarin, sun ja hankalin gwamnati ta ɗau mataki. Saboda haka idan a wannan karan ba su zo sun ɗau wannan labari ba, mai yiwuwa don ba mu sanar da su ba, ko kuma sun gani daga baya amma abin ya zama ba labari ba ne, to bai kamata mu zo muna ayyana su muna maganganu marasa daɗi a kansu ba. Kiran da nake wa 'yan uwa na TikTok, ku ci gaba da wannan gwagwarmayar. Kuma gaba idan za ku shirya zanga-zanga a kan TikTok, ma'ana kun ware waɗansu kwanaki za ku yi wani abu, ko kuma kun ware wasu garuruwa za ku yi zanga-zanga, ku sanar da sashin Hausa na BBC da sauran kafafen yaɗa labarai cewa za ku yi, na tabbata za su tura muku wakili. Ko yanzu ma da a ce waninku ya tuntubi editan sashin Hausa na BBC, Aliyu Tanko, tunda mutumin Kaduna ne shi ma, ko kuma ya tuntuɓi wani daga wato mataimakan shi kamar su Yusuf Ibrahim ya kasai wanda mutumin Kano ne, na tabbata da sun ɗau wannan labarin. Idan ba ku san su ba, ni ku tuntuɓe ni, in Allah yadda zan haɗa ku da su, kuma na tabbata za su ɗau labarin, kuma na san sauran kafafen yaɗa labarai su ma za su ɗauka da kun sanar da su. Don Allah, dan ranmu ya ɓaci, mu yi ƙoƙari mu sa hankalin mu ya nemo shi, kada ɓacin rai ya sa mu yi maganganun da ba su dace ba, ko mu ɗau matakin da bai dace ba, ko mu soki wanda bai.
Matasa.
Dai na cigaba da bayyana ɓacin ransu kan kafafen yaɗa labaran, yayin da wasu ke ganin laifin da 'yan fim ne da mawaƙa da ke tallata mana 'yan siyasan, a yayin da kuma aka zaɓe su ba su yi abin da ya dace ba, su ƙi zuwa su yi kira gare su sai su naɗe hannayensu.
Jama'a, da ka kuke tunani, wallahi ba da ƙwaƙwalwa ba. Ni ba zan ji haushin BBC ba ko Arewa ko Free, kai duk wani kafafen yada labari ma dan bai ɗauko zanga-zangan mu ta Arewa mu farka ya yada ba, wallahi ba zan ji haushin sa ba, saboda ni Rarara zan ji haushi. Ya iya ɗauko ɗan siyasa, ko in ce 'yan siyasa da waɗanda aka sani da waɗanda ba a sani ba, ya faɗi ƙarya da gaskiya, ya faɗi nagartarsu. Amma idan ƙasar suka sa ta a matsala, ba zai iya gaya musu gaskiya ba kamar yadda yake faɗa ƙarya da gaskiya, ya faɗi nagartarsu. Kamata idan suka sa ƙasar a matsala ko kuma suka sa garin a matsala, kamata a ce ya fito ya gaya musu gaskiya. In fa gaskiya yake faɗa, ba wai yana yi dan aljihunsa ba ne, yana yi dan kishin ƙasarsa ba. Haba jama'a, a dinga tunani mana. Yanzu Rarara idan ya buga waƙa guda ɗaya, wallahi sai ta karaɗe duk wani sako da ake so ta kai a cikin 'yan siyasan nan, wanda duk kafafen yaɗa labaran ma idan suka ba lalle ba ne ta isar da saƙon da shi Rararan zai kai, amma ba zai ba. Ban sani ba ko dan yana son su ne. Dan kana son mutum fa baka gaya masa gaskiya, wallahi ba son sa kake ba. Ni masoyinka ne Rarara, ina son waƙoƙinka, amma yanzu gaskiya nake gaya ma da kakkausan murya. Idan ka ji kalamin da bai maka ba, ka yi haƙuri. Ba wai na yi ba ne don in ci ma mutunci, na yi haka ne domin ta haka ne kawai zan iya isar ma da saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa ɗaukacin dukkanin al'ummar musulmai sallama irin ta addinin musulunci. Sunana Usman Musa Ibrahim, wanda aka fi sani da Abban Dausayi. Ina so zan yi amfani da wannan dama domin in jajanta na kokanta akan matsalar da take faruwa a ƙasata Najeriya, musamman arewacin Najeriya da nake ciki. Lallai wannan abin abin takaici ne, wannan abin abin kaico ne, wannan abin kwata-kwata ba abin ka zauna ka naɗa ƙafa ba ne kai shiru. Tabbas a 'yan uwana 'yan arewacin Najeriya, ya kamata mu farka daga baccin da muke yi. Lallai ya kamata mu farka daga baccin da muke yi. Lallai ya kamata mu farka daga baccin da muke yi. Ku sani cewar wallahi azim, wallahi azim, dukkanin wani babba wanda yake arewa ya sani cewar wallahi azim haƙoƙin mu yana wuyansa. Duk wanda yake da iko da damar da zai iya yin magana domin a ji maganarsa, to wallahi muddin ya naɗa hannu ya shiru akan wannan batu na satar wannan bayan Allah, wallahi haƙoƙin mu yana wuyansa. Idan ƙanwarka aka sata, idan ƴarka aka sace, idan ƴan uwanka aka sace, dan Allah ya zaka ji a cikin zuciyarka ko ya zaka ji a cikin ranka? To wallahi azim ya kamata mu farka. Wallahi ba wai mun ba da ƙuri'unmu ba ne kawai domin a mana wannan cin kashin, a'a, mun ba da ƙuri'unmu ne domin a kare martabanmu, a kare muhibbanmu, a kare arewacin ƙasanmu da muke rayuwa a cikinta. Amma abin kunya da abin kaico, wasu daga cikin jaruman Hausa fim da mawaƙansu su ne suka tallata waɗannan wanda suke da madafin iko a kujerun nan na wannan gwamnatin. Mu ɗauke duk wata batun wani siyasa ko wani batun adawa ko wani abin nan, wallahi majority su suka tallata su suka je ga wannan kujerun. Amma babban illar da babban matsalar, ba sa la'akari da menene abin da za su yi wa arewacinsu na ƙasarsu da al'ummarsu, me za su yi masa, me za su yi wa arewacin Najeriya, menene muhibbar da za su kare mana na mu 'yan arewacin Najeriya, wanne irin kulawa za su ba mu. Kawai su wannan mawaƙan da a jaruman cikinmu, su kawai abin da za su samu na aljihunsu shi suke dubawa kaɗai, ba sa duba komai. So wallahi dan haka in ma za mu farka, mu farka, ba wai ku zo ku yi ta wani ɗaga allo kuna ta wani nuna wai "Bring back our girls" ba, bayan da ku aka haɗa kai, mawaƙanmu da jarumanmu na Hausa fim, da ku aka haɗa kai. Wallahi azim, wallahi ku sani kuma kuna da kamasho, domin tirran gini tirran zane. Ya kamata duk wanda ya zo ya ce ku tallata muhibbarsa ko ku tallata takararsa, sai kun zauna kun yi a rubuce, kun tabbatar me zai yi wa yankin arewa, sannan kuma idan ya samu dama wacce irin tsaro zai kawo wa arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Amma ba ku yin haka. Kawai matsalar ku buƙatun ku, abin da za ku samu ku saka a aljihunan ku da accounts ɗin ku shi kuke dubawa. To don haka magana gaskiya in ta zo a yi ta, dole ni in faɗa a matsayina na ɗan ƙasa, a matsayina na ɗan arewacin Najeriya, a matsayina na wanda nake kishin al'ummata, wanda bana so in ga cewar al'ummata sun shiga matsala daidai da ƙwayar zarra. Amma wallahi azim ku farka jarumanmu da mawaƙanmu, domin da ku aka haɗa Kai aka yi wannan tallan mutanen, kuma gashi nan sun kasa zuwa su kare muhibbar waɗannan bayan Allah 'yan uwanmu da ake sacewa a makarantu. Kaga kenan ana taimana barazana da rashin zaman lafiya a arewa, ana taimana barazana da tsaro, domin babu tsaro a arewacin Najeriya. Lallai wanda ya kamata ya magana domin a ji amansa, ya fitar da magana, ya yi magana, lallai a san yadda za a dawo mana da wannan ɗalibai da aka ɗiba, a kuma tsayar da wannan sace-sacen, domin ɗan adam an mai da shi tamkar kaza ma ta fi shi ma abin nan kenan. Gwara a ce ko da yaushe kai kawai baka da wani nutsuwa, baka da sukuni. Wannan irin rashin mutunci ake mana a Najeriya, wannan irin rashin mutunci ake mana a arewacin Najeriya. Mutanen da ya kamata a ce nagartattu su ake zaɓa, su ake turawa, su ne masu kishin mu, masu kishin arewacin Najeriya, masu kishin ƙasa ta Najeriya, ba su ake zaɓa ba saboda wai su ba sa iya ɗaukan kuɗi su bayar. Sai wanda suke iya ɗaukan kuɗi su bayar shine jarumanmu da mawaƙa, su kaɗai suke iya bawa wannan ƙuri'a, suke iya bawa damar su yi musu talla. Wallahi ya kamata jarumanmu ku farka, ba wai ku zo kuna wani magana wani ɗaga wai kwali, kuna wani magana wai "Bring back our girls" ba. Wannan magana ce ta gaskiya na faɗa. Duk wanda zai ji haushi na akan wannan magana, wallahi sai dai ya ji haushi na, amma dole sai na faɗe ta, kuma gashi na faɗe ta. Lallai ya kamata mu farka 'yan arewacin Najeriya, lallai ya kamata mu farka. Naku har kullum Abban Dausayi.